Shin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cika alƙawuran da ya yi wa 'yan Najeriya a 2025? A yayin gabatar da kasafin kuɗin 2025, Shugaba Tinubu ya jaddada alƙawuran inganta tsaro, samar da ayyukan yi, rage talauci, bunƙasa tattalin arziki da ƙarfafa matasa. Sai dai kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, zuwa ƙarshen shekarar 2025, rahotanni sun nuna cewa yawanci waɗannan manufofi ba su cika ba. Duk da samun daidaituwar darajar Naira da saukar farashi a 2025, masana irin su Farfesa Sharifuddin Taylor na Jami'ar Ogun sun ce hakan ba sakamakon aiwatar da kasafin 2025 ba ne, kasancewar kasafin ba a aiwatar da shi cikakke ba. Haka kuma, batun samar da mai da kuɗaɗen shiga sun gaza hasashen da gwamnati ta yi. A ɓangaren rayuwar jama'a, an samu saukar farashin wasu kayan abinci sakamakon girbi, sai dai tsadar sufuri, wutar lantarki da kuɗin haya na ci gaba da ƙaruwa, lamarin da ke ƙara matsin rayuwa ga talakawa. A cewar masana, har sai gwamnati ta daidaita tsare-tsarenta, ta rage almubazzaranci, kuma ta saita manufofi masu yiwuwa, 'yan Najeriya za su ci gaba da ganin gibi tsakanin alkawari da abin da ke faruwa a aikace. Wane alkawari ne kuke fatan ganin gwamnati ta cika a shekara ta 2026?
DW Hausa, Hausa, Hausa.